A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa tamu ta Sunna TV, muna muku sallama irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau din ma Allah cikin ikon sa ya kaddara ga mu dai a zauren nan namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda mukan yi musharaka kullum da Malama Juwairiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Malama, yau a gurguje dorawa za mu yi abin da ya gabata, kasancewa tarbiyyar nan yana da faɗi da tsayi.
Na'am. Na'am.
Satin da ya gabata kin tattaɓo wurare da dama wanda a auren dole abin da yake haifarwa.
Na'am.
To rashin tarbiyya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ma auren dolen tarnaƙi, tunda iyayenmu na da tarbiyyan aka musu suka amince.
Na'am.
Menene illolin shi wannan rashin tarbiyya din?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai, wanda ya halarci sammai bakwai ƙasai bakwai, ubangijin da ya hura mana numfashi, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Muna godiya kasancewa tare da ku a wannan fili na musamman, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, a wannan gidan talabijin da ya zagaye duniya, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Yau cikin ikon Allah da masa da ƙudurarsa, kamar da Anta Altine ta yi magana, muna gani muna bibiyan tarbiyya saboda abin da ya dame mu shine mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am.
Hidima ta al'umma yanzu kun sani mun sani, domin mu gudu tare mu tsira tare shi yasa muke zaune a wannan kujerar. Allah kuma ya dafa mana.
Amin.
Sa'an nan Ubangiji rama, ubangijin kowa ya iyar mana abin da za mu iya, Allah ya iyar mana, wanda ba za mu iya ba ma Allah ya iyar mana.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Magana rugujewar tarbiyya, gaskiyan al'amari farko abin da ya ruguja mana tarbiyya na farkon farko shine ba ma tsarkake niyya.
Na'am.
Auren mu kwata-kwata babu tsarkake niyya a ciki. Aure ne muna yi da niyya barkate, ba mu san mahimmancin niyya ba a rayuwar mu, ba mu san mahimmancin niyya ba a ibada. Wannan yana da cikin abin da yake lalata mana tarbiyya. Gari muke kawai aure kara zube ake yin sa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat.
Sallam. Niyat.
Sannan dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyya yana cikin yana yin tasiri na gasken gaske a cikin dukkan al'amuran mu na rayuwa. Idan za ki yi aure, kin yi aure saboda kawai kin gan shi da kuɗi ne, kin yi aure saboda kawai kin gan shi yana an sa saboda baban shi wane ne, kin yi aure na wucin gadi ne, ko kin yi dan ƙawarki ne, ko kuma kin yi yawwa dan ƙawa ta yi, ko kuma kin yi kawai dan kin ga kawai an jera akwatuna ne, ko kin ga dama yana ce miki za a yi event a wuri kaza ne, za a yi kaza.
Dan ƙawa ta yi.
Don akwai wanda za su yi saboda kawai ya yadda zai kama event center kaza, event center kaza, za a kawo mata event planners kaza, a yi kaza. Kawai wannan shine dalilin aurenta.
Na kece raini.
Good. Za ki samu kawai zai ɗauki miliyoyin naira ne ya zuba mata, kawai ita burinta aurenta kenan. Bata san me hakkin Allah a auren ba, bata san hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam a auren ba, bata san hakkin mijinta a auren ba, bata san hakkin ƴaƴan da za ta haifa a auren ba. Ta ɗauki aure ne na wucin gadi, bata ɗauki ɗa namiji da daraja ba, bata ɗauke shi da kima ba, bata ɗauke shi da martaba ba. Ita dai kawai ta je ta yi wannan auren. Anti Altine, kina gaya mun irin mai wannan niyyan idan ta je ciki ya zo a cikin auren, ya za ta yi ta ɗauki aure da daraja?
Babu shi.
Na biyu, idan niyyar ki kawai ki je ne kawai idan auren yayi working yayi working, in bai working ba kawai a canza miji.
Haka.
Irin wannan ne magana ɗaya biyu ba kya tunanin abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suke faɗa kullum a gaba da saki, buɗan bakin ki, ni ka sake ni yau, ka sake ni, ni ka sake ni. Na uku shine biye-biyen bokaye. Cikin abin da ya rubuta tarbiyya niyyar shine ba dama wani bokanki kika biya ce ki je ne akwai abin da za a samu a wurinsa kaza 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 kaza, ya sadu da ke, ya lalata da ke, ya yi waye waye. Wani lokacin za ki zo ki gane kina nan kamar bautan bokan ma kike. Wani lokacin sai ki samu har sallah ma ba za ki ba, ba za ki waye ba, haka kike fama da yanayin wannan bokan ake tambaya. To wannan shine matsala ta farko, niyyar ce. Niyyar da kika yi aure, in kika je kika samu yaro aka haife shi ko ƴa aka haife ta a wannan, sai kiga su ne zaki gansu su ba mahaukata ba, su ba masu lafiya cikakke ba, su ga su nan ga su nan ne. Ke karan kanki ma lafiya bai ishe ki ba, don lafiya bai ishe ki ba, saboda zuciyanki a rarrabe yake.
Haka ne. Kin yi nisa da Ubangiji.
Kin yi nisa da Ubangiji. Ke sallan ma idan kika irin su ne, in kika ce mata gashi yanda ake sallah, ya ce ke da Allah addini tun kakanni da kakanni muke a gaggaya miki magana.
Haka muke.
To niyya shine matsala ta farko. Abu na biyu, ki riƙa aikata abin da kika faɗa masa lokacin soyayya. In za ki daure, in dai har kin yi aure saboda niyya da gaske ne kika yi saboda Allah, to ki sani ki je ki jera tsarin ki na auratayya. Mata da yawa ba mu da tsari na auratayya. Idan kika yi tsarin auratayya ki saboda Allah, wallahi billahi a duniya nan da ake zagin maza, ake wa ake ce aure kaza aure kaza, akwai wanda suke zaune lafiya gidan aure.
Akwai.
Akwai wanda sun sa Allah a gaba kuma tsarin aurensu har yanzu suna zaune lafiya.
Sosai.
Akwai wanda ba su san wannan matsalar ba saboda ko duk al'amarinsu sun mairo Allah ne. Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
So meye schedule ɗinki na aure, meye tsarin ki? Ki Kin gane? Bari baki wani misali a irin tsarin aure da nake gaya miki. Mata ne ta min tambaya. Ki ji, mata ne ta min tambaya.
Na'am.
Yanzu misali ana share kamar nan, a misali kamar gidan nan yanzu ana zaune ana maganar gidan nan. Sai ya zo miji ya dawo, zai taya ki girki a kicin, zai taya ki shara, zai taya ki wanke wanke, amma shi habit ɗin shi shine zai ɗauki riga ya wurga a nan, zai ɗauki kaza kaza, sai ki tara, sai ki tara. Tambayan ta shine, yanzu shi ba zai iya zama mai tsari da zai iya gyaggyara wayannan kayan ba? Ba zai iya zama mai tsari ba? Kin fahimce ni? Ba zai iya zama mai tsari ya gyaggyara.
Na fahimce ki. Upon all wancan ayyuka da kuke yi.
Yawwa, kin gane? Maza nawa ne a society mu za ki samu namiji zai taya ki wanke wanke, taya ki shara, taya ki wanke, taya ki girki? Maza nawa za ki samu?
A ɗari ba za a samu uku ba.
Good. Dan ki tattara masa kaya ki zauna masa, saboda niyyar ki kina gani ke you have equal right da ke da shi, saboda haka ba ki respecting din shi ba ne a gaban ki. Wannan kina fa to ni kenan aka tambaya.
Kallon gani ta ya raina ta.
Ki kaddara Ki kaddara gobe ta haifa yaro ya dan data, ko ta haifa yarinya ta dan data, haka za ta tana so ta dinga danna masa control, tana danna masa remote, tana ce to gashi na kayan da riga ka ɗauka.
Ainu.
Ita ma kin ga in ta tashi haka haka za ta je ta yi aure, ita ma ta dinga wulaƙanta mijinta. Me yasa ya aure ki? Ya aure ki saboda shi namiji baya gida, ke ne zaki gyara daki, ki gyara ina, ki gyara, ke ce duk zaki gyara irin wayannan abubuwan. Kin gane wannan? Now an samu wanda misali saboda toilet gida babu ruwa, zaki ɗebi ruwa ki je ki kai sama, ki je ki ajiye misali. Kin gane abin da nake faɗa? Ki ɗeba ki je ki kai, babu ruwa. Tambaya take yi, right ɗin waye ya ɗebi ruwa ya kai masa? Bai ɗebi ya kai ba, ni ne zan masa flushing? Yan matan mu na yanzu.
'Yan matan yanzu.
Good, ina so ki sani yan matan mu na yanzu shine wannan. Ke irin wannan matan kin san tana tarbiyya? Ke da kika sani a rayuwa.
Ta ma san mahimmancin auren ba.
Good. To wanda bata san mahimmancin aure ba, ita ce za ta ba wa 'ya'ya tarbiyya? Kin gane abin da nake nufi?
Kuma illan haka, ban shaƙi numfashin ki ba, mai faɗan kalma irin haka, ko dai dama Allah ya ta ba albarka a tattare da ita, ko kuma dama a gida ta taso tsinke ba ta kawarwa, komi mata ake yi, sai danne dannen waya.
Ne. Fi sabila. A'a, a'a. Amma yanzu ni Anti Altine. Good. Anti Altine, ni na sani ko auren yanzu idan ka yi aure kina Allah Allah a gidan auren ki misali zaki shara, zaki wanke wanke, zaki gyara ɗaki, zaki waye, a zuwa ga matan nan tsaf, ana zuwa a ji turaren wuta na tashi, in an ɗaga ido a kai matan nan akwai tsafta gida, shi ma yana zuwa ya kawo abokanansa falo, sai a ce kai wannan matan mutum wannan ya sa an mata kaza.
Haka. Tsaf. Na tashi.
Kina jiran credit ya hau kanki, ke kin isa mata, amma kin fi son idan abokanai suka zo ko dangi suka zo sai a gan shi yana ɗaukar ya da bari na naɗa riga nan kai ɗaki kujera ina zuwa, ya kai riga, ya ɗauko kwanuka ya kawo bazar bazar, a'a ya kwashe kaza kaza yana ta yi.
Sosai.
Ba cewa aka yin haka laifi ba ne, amma ba za ki bashi command ba don ba ɗanki ba ne.
Ba ɗanki ba ne.
Kin gane wannan?
Yauwa.
Ba ɗanki ba ne. Kuma ki gode wa Ubangiji kin same shi, mutumin da zai dan taya haika yau da gobe, gobe zai zo ya tattara ma, ba sai kin ce ya tattara tunda yana son ya koya. Abin da ya biyo ba shine iyaye kuma ya kamata su sani, ke a gidanku sai a tamba matar a gidanku maza suna shara a gidansu ko suna wanke wanke?
Haka.
Kin gane? Tana son ta aure namiji da zai yi komai da komai a gida, amma gidansu babanta haka yake yi, wanta haka yake, ko kaninta haka yake a gidansu.
Ƙwarai.
Kin fahimci abin da nake nufi?
Eh.
Mun sani mu Hausa Fulani akwai abin da muke yi. Ƴaƴanmu ba mu koya musu irin wannan tarbiyyar ba, balle su zama kaman su yi koyi da sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Of course namiji zai iya taimakon ki, amma ba ki masa gadara ki masa kafafa ba.
Haka.
Iyaye mata na Hausa Fulani ya kamata mu koya wa ƴaƴanmu ɗaukar rigansu su wanke, su shanya, su goge. Yaran mu fa za ki same su sun tara wandunan, sun tara kayan su himi kaman gwanjon maka.
Ni
Kin gane? Sai zai fita tukuna sai ya ɗauka ya wanke, ya wanke, ya shanya, ya ɗauka ya ja ya sa ya ass down ɗin shi.
Wanda zai sa.
Ki ga ɗaki na wari. Wani zaki samu kwano ne a wurin na kwana 5, kwana 6, sai ki ji aiki ɗakin samari ne ba zan shiga ni ba, ɗan da zai mun haka.
Ƙwarai.
Kin sani ne? Don in ɗa ne da na yi naƙudansa na haife shi a ciki na, kana dan ka zubar min da kwano, sai na bi ka ka ɗauka da kanka je ka kai, ka je ka wanke da kanka. Kin gane wannan anti ne? Ka je ka wanke domin gobe za ka shiga wata society da wataƙila bani da rai ma.
Rai ƙwarai.
Amma na san tarbiyyar da aka karanta da kai, idan ka yi tarbiyyar akwai matsala. Na san wani malami a garin da yake ba da labari, mun yi wani program da shi, yana ba da labari, yana cewa wai an da ya je jami'a ne ko sai a ce masa kai kenan kullum wanke wanke ka gyara kaza, ya ce ba san gidan irin gaban gwaggoran na tashi ba ne, ba su san irin gwaggoran na tashi ba, sai su riga ganin shi fes fes fes.
Allah sarki. Aikin da na yi ba.
At least kiga suna admiring din shi, gwaggwa ta yi aiki a kansa a jami'a ma an ga aiki a kansa.
Eh. Haka an gani haka.
To kin gane irin wannan? So abin da zaki a rayuwa shine ki riƙa aikata abin da kike faɗa masa wannan lokacin, ta soyayya za ta yi tasiri.
Haka.
Kin gane? Ba wai ki zo ki faɗa ba yadda ran da ya kuskure ki fara cewa ashe soyayya ma ta ƙarya ne, ki rena shi. Idan wa'annan abubuwan niyyan ki zama na alkhairi, kika yi ya tasirantu da kin iya magana, kin iya sake ke ne kirari ki masa kaza kaza, sai ki ga idan aka zo mu'amalan auratayyan ɗan da za a haifa sai zo yana son ku dukan ku.
Haka.
Kin gane wannan? So kin ga an gina tarbiyya yana haɗe.
Duka kanku yana haɗe.
An gina tarbiyya tun daga wani lokacin. Sa'annan ki ma zamanto mai haƙuri da juriya. Majority yanzu abin da ya ɓata wa 'ya'yanmu tarbiyya shine iyaye, musamman mata, ba mu da haƙuri, ba mu da juriya. Mazan ma kuma yanzu su ma ba su da haƙuri, ba su da juriya. Wannan shine yaya ne maza ba su da haƙuri, ba su da juriya. Abin da bai kai ya kawo ba sai ki ja shi, jeki an sake ki, jeki an sake ki, yau gobe jeki an sake ki, yau kawai saboda kin je nan jeki an sake ki. Idan kin taba waya na a bakin aurenki, idan kin taba kaza a bakin aurenki, kullum komi conditional, ana ta baki conditions akan aure, sai dai a gaya miki komi fa a bakin aurenki ne Altine.
Eh, duka. Haka. Ana ta ɓata aure. Haka.
To a bakin aurenki sai aure ya mutu, sai a nema malamai masu yanka saniya a gyara aure saki uku.
Eh, eh, a gyara aure.
Eh, a faɗa a ce dama a'a kaza ne, ko ya ce miki yi shiru, ya je ya ci musu a gaban iyayenki, ya ce saki ɗaya ne dama, dama akwai saki biyu, a'a ban sake ta ba kaza kaza.
Eh. Eh. Haka.
Idan kana son ta, me kasa kake sa condition din? A zo a ta haifan yara wasu gala gala gala, ana haifan yara barkatai, ana yi wa Allah dabara.
Gala gala. Wai ana wa Allah dabara.
Sai a zo ko kuma ki kasa haƙuri, ya kasa haƙuri, ki fita ki tafi ki bar yaranki. A bar yara maza da mata suna mu'amala a cikin the same house, suna mu'amala saboda ka kora uwarsu.
Mm. Mm.
Duk duniya akwai wanda zai kula da 'ya'ya irin uwa? Sai dai idan ta zama ballagazan uwa.
Babu. Haka ne.
Idan uwa ce mai tsari, ita ce kaɗai ta cancanci ta kula 'ya'yanta.
Ta kula da 'ya'yanta ƙwarai sosai.
Tsakanin da Allah, ka kore ta, bata mutu ba, bata tafi, tana nan. Ta ya za su 'ya'yan za su yi su zama nagarta wanda bai taɓa tarbiyya ba?
Sosai kuwa.
Dole ya taɓa tarbiyya. Saboda haka haƙuri da juriyan nan, wata zaki gani ba kunya ba tsoron Allah tana faɗa, ni dai ba ni da haƙuri.
Sosai.
Duk macen da za ta buɗe baki ta ce ba ta da haƙuri, ko namijin ya ce ba shi da haƙuri, ba sa tare da Allah. Domin Allah da kansa shi ya ce inna Allaha ma'a sabirin, ko baka ba ne?
Inna sabirin. Ƙwarai.
Yana tare da masu haƙuri. Yaushe zaka buɗe baki ka ce kai baka da haƙuri?
Mm.
Haƙurin ai Allah ne ya ce zai ba masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba, ko haka ne ko?
Yana haka ne. Mm.
Now haƙuri babu, juriya babu, babu komai, sai a je kan wannan.
Mm.
Sannan abin da ya biyo ba shine ki guji ƙarya. Iyayen yanzu ki duba ki gani ƙarya, saboda wayannan ya zama wani abu. Ƙarya, ƙarya, ƙarya. Kina nan yanzu a ɗaki, kin je kin ci bashi, masu bashi sun zo.
Haka.
Haka ne ko?
Mm.
Yara na zaune, mama ana neman kai, ce ka ce ba nan, tabbaci ka ce ba nan.
Mm.
Yara sun je baya nan. Wannan kin ma yaran ki training ɗin ƙarya kenan.
Mm. Na ƙarya. Mm.
Ana zaune yanzu labarin wani da aka yi ɗin mai passport. Ki duba ki gani irin ƙarya kenan da ake ba wa yara.
Haka. Mm.
Labarin passport. Headmaster ne ya kira mai photographer ya zo za a yi wa yaran makaranta passport.
Mm.
Buɗan bakinsa, ki duba inda tarbiyya yake lalacewa, gurɓata tarbiyyan kenan.
Mm.
Ya kira mai passport ya zo. Mai passport ya zo, nawa za ka mana passport na each student? Sai ce 50 naira.
Mm.
Haka ne?
Mm.
Sai shi headmaster ya kira class teachers ya yi meeting, sai ce an passport za a yi wa yara each child 100 naira.
Mm.
Shi malami ya tafi class ya announce ma yara, kowane ce ku kawo 150, ku je ku ce a baku 150. Ya tafi gida, an je an su sun je, yara sun tafi gida suka gaya wa mamansu an ce mu kawo 200 mama za a yi passport.
Passport.
An je baba ya zo, mama ta ce 500. Mama ne super mai yaudara, ita ce ta ce a kawo 500.
Me sunan? Mm.
An ɗauka, kowa sai dinga zare nashi, dinga zare nashi, dinga zare nashi, dinga zare.
Mm.
Wannan bai zama tashin hankali ba?
Mm.
Waɗannan yaran su ne 'yan makaranta, ga sunan sun je yanzu, sun je ƙarshe, sun je in suka gane headmaster ya yi ƙarya, class teacher ya yi ƙarya, mamansu ta yi ƙarya, wannan ba masifa ba?
Mm. Nasu ya zama legal ƙarya.
Wannan tarbiyya good, kin ga ko za su tashi da ƙarya.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Haka ne?
Mm.
Da kin sani na sani, idan za ki rubuta WAEC a makaranta, yaro zai rubuta WAEC, ko a ce yanzu za da nake NECO and what have you, za a rubuta, za a zauna, kowa yana cracking brain ne, then ake karatu na gaske.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm.
Yanzu iyaye ne suke tashi su je makaranta su nema malamai, su je su ba su kuɗi, a san yadda za a ba yara ansa su yi.
Ma 'ya'yansu. Mm. Haka.
Ki gane?
Mm.
Malpractice, exams malpractice ya riga zama ruwan dare gama duniya.
Mm. Ƙwarai.
Haka ne? A ba su kuɗi su fito kuma sai gyara wanda ki duba irin likitoci da injiniyoyin da lauyoyin da muke haifar a wannan society.
Mm. Ake haifarwa.
Ki duba su, wasu zaki wai lauya, lauya ne ko lauya ce, simple English za su yi constructing ba za su iya ba.
Babu.
Ba za su iya ba.
They cannot. Mm.
Sai ki je asibiti kina zaune, likita yana zaune, mu je mu yi browsing din mana.
Mm.
Kina zaune, likita sai ya ce ciwo kaza, sai ki ga yana miki browsing.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Kina zaune a wurin a kan patient, kina zaune ana miki browsing, ana miki browsing.
A kan patient ma? Ana ta browsing. Ƙwarai.
Guda nawa suka kashe patient a doron ƙasa yanzu? Guda nawa suka kashe?
Haka ne, haka ne.
To wannan shine tarbiyyan ya zama wani kwamacala, ya zama wani damuwa.
Haka ne.
Sannan riƙa ibada akan lokaci.
Ikon.
Idan har iyaye za su riƙa ibada akan lokaci, mun sani cewa muna da television a gida, me muke kallo?
Mm. Mm.
Eh, mun koya wa yaran mu Azkar yayi, lokacin sallah, uwa ta tashi saba ta je ta yi sallah, baba zai fita masallaci, zai kwashi ƴaƴansa su tafi masallaci su je su yi ibada, ko su je su ibada, su kamo hanya su dawo, ya musu nasiha kada su yi sata, kada su yi ƙarya, kada su yi ha'inci, kada su yi zalunci, kada su yi hasada, kada su yi riya, kada su yi shirka. Ya gaya musu kada su yi rowa, kada su yi gulma. Duk waɗannan abubuwan ya jajjera musu.
Yau a faɗa, gobe a faɗa.
Good. Ya gaya musu ku mutunta maƙotanku, duk 'yan makarantanku in sun je, in abokin ka neman taimako ka yi kaza kaza. Uba ne zai zauna yana nasiha, mamansa ta zauna ta ɗora akan nasiha na, sai ya dinga ganin iyayensa as role model na rayuwa. Idan ya gansu as role model, yana fita zaki ga ya mutunta kansa, ya ce babanmu ne ya ce kaza, mamanmu ne ta ce kaza. Haka ne.
Ƙwarai.
Kina gane wannan?
Haka ne.
Ba ina ba da wani misali kullum da babana. Idan mijina ya tafi gidanmu, misali ya masa kyauta, zai kira ni a waya, zai ce wani ya zo ya ba, sai ya faɗa amount da ya bashi da abin da ya bashi, sai ya faɗa. Kin gane wannan?
Eh.
Amount ɗin da ya bashi da komi da ya bashi sai ya faɗa. Kin gane? Idan na je na masa kyauta, har yau Anti Altine na gaya miki, sai ya zaunar da ke ya ce kar ki ɗauki kuɗin da ba naki ba ki kawo mun, domin ba zan ji daɗin yin hakan ba. Ki ji tsoron Allah a duk abin da za ki kawo min, ki san da yawa halal ne za ki kawo min, kar ki ɗauko abin da ba naki ba ne ki kawo min. Wa ya baki kuɗin nan? Sai ki gaya masa a'a, na yi kaza ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya miki albarka, Allah ya kaza kaza kaza. Iyaye nawa ne suke wannan? Wata uwar ko wani uban su za su ce ki je ki ɗauko abin da ba shi ne ba, abin da ba shi ne ba, ki je ki ɗauko, ki je ki kawo, a je a shiga tashin hankali.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ba ka ake yi ba? To wannan shine za mu zo mu wayi gari lokacin sallah kina bakin series, sai ki ce ma yara, kai da Allah ku je ku yi sallah, ku je ku yi sallah.
Sosai kuwa.
Mama ke ma ai baki tashi yara mana yanzu ai kallon ki zai ce mama ke kullum gindin TV sai ki ce mu je mu yi sallah, ba za mu ba.
Ko baki tashi. Eh, ba za mu ba.
Ba za mu ba.
Eh.
Domin a makaranta ya ji wani babbar kwai.
Ko su fita su yi kilawai su dawo.
Eh, asalin kilawo mai har kun yi sallah, eh mama mun yi.
Eh. Ke ko kin yi nisa da ganin series.
Ke kin sai kin gama series, ki haɗa magariba, ki haɗa isha'i, wannan ki zo ki sallan ma wani gungur gungur.
Baki lura ƙafansa ma ba ko alwala.
Yara su ce mama wannan wani irin sallah ne, malamin mu a makaranta bai ce kaza ba.
Kaza ba.
Saboda haka in kina son yaran ki su zama masu tarbiyyan gaske, nagartattun yaya, a wurin ki za su ga tarbiyya.
Nagartattu.
Ki zama to mai ibada.
Ƙwarai.
An tashi da safe, koya musu za a shiga bayan gida, koya musu azkarin shiga bayan gida, fitowa daga bayan gida, azkar din kwanciya, azkar din dukka koya musu. Sun dawo daga makaranta, kun yi addu'an shiga gida, su yi za su tafi makaranta da safe, tara su, daga hannu ku yi addu'a, ku gaya wa Allah.
Ƙwarai.
Allah koya musu, yi musu addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na kariya wanda yake wa Hassan da Usaini na kariya, yi musu, koya musu duk wannan abu. Daga su daga hannu, Allah Ubangiji ya buɗa. Lokacin da suka zo suka ci abinci suka gama, sa su ce alhamdulillah. Bayan alhamdulillah su je wurin baba, baba Allah ya ƙara buɗi, baba mun gode, Allah ya rufa asiri.
Buɗe.
Dan Allah in aka yi uba haka ba zai ji daɗi ba? Haka ne, ba zai ji daɗi ba?
Ƙwarai da gaske. Kuma ga addu'ansu mai kyau ne.
Mai kyau. Kina ce baba zai ga buɗi kuma baba zai ji daɗi.
Dole baba ya ga buɗi. Kin taimake mu. Eh.
Sai ya ji maman yana son maman saboda ko ta yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Amma an zo bazar bazar bazar, wannan ya fito da ƙwallo a nan. Wasu suna wai yara, idan yara baban su irin mai kuɗin nan ne aka zai ga ana magana akan daddy, daddy me ka siya mana, irin what did you buy for us daddy, maganar su a wai in dai irin yan ghetto nan ne yana buga ƙwallo a waje rab rab, sai a taba shi a ce ga baban ka da, sai ce kada Allah kyare shi, ba ya kawo komai ba, shi kawai ci gaba da ƙwallo, ci gaba da ƙwallo, saboda baban ma baya mutunta shi.
Eh. Ƙyale shi. Ba ya kawo komai.
To ba rashin kawo komin ba ne, wulakanci ne yanda yake musu, bai ja su a jiki ba.
Haka.
Shi yasa za a zo ki ga a zo a girma sai ki ga iyayen a zo yau ciwon zuciya, a'a kaza.
Eh.
Amma wallahi duk gida da aka sa su a record din alkhairi, sai ki ga baban ya girma yana jin daɗin tarbiyyar da ya bayar, maman tana jin daɗin tarbiyyar da ta bayar a ƙarshe, saboda kansu zai dawo.
Haka. Sosai kuwa.
Mun gane wannan?
Ƙwarai da gaske.
Sai kuma ki zamanto mai hikima a gidanki. Kar ki zama kawai mata ga lala baki da hikima. Na tuna lokacin mama na bata yi boko ba. Idan jikokin da suka ce makaranta suka da, ta san yadda ake rubuta good, ta san yadda ake rubuta zero. Kin ga yawwa yawwa, sai ta kira su.
Haka in mutum bai ci ba.
Kar ki ce ko ta iya fa, ita dai ta san ana rubuta zero haka, ko a yi haka, ko a rubuta good haka.
Eh, ba a ci ba.
Sai ta zaunar da su. Kai ka gaya mun, ana karatu a class, me ne baka ganewa ka rubuta ka ci wannan zero? Me yasa?
Aka rubuta maka wannan.
Eh, me yasa aka maka wannan? Afuwa take ce miki afuwa. Sai me yasa ka ci afuwan nan? Sai ka zai fara tsilla tsilla. Kai kuma fa me yasa kai kaza kaza? Sai ai bata sani gobe kin gani ko bata iya ba, ta yi hikima, gobe za su zama serious a class, tunda ta san za a zaunar da su, tunda iyayensu sun kawo mata su, amma za ta yi cross checking ta san menene.
Eh. Haka.
Duk da bata iya ba, amma ta san an rubuta zero kaza, an yi kaza. Homework ta sa su a gaba su yi, lokacin sallah su tashi su yi kaza kaza. Kinga kin taimaki yaro.
Ainun.
Sannan ki ma zamanto mai kiyaye mu'amala da mutane.
Kuma daga cikin taimakon nan a cikin gida, 'yan dabarbaru malama. In aka kawo miki kamar misalin ki na wani recording ɗinmu ne kika ce saboda magi Mata ta ƙi ta yi abinci.
Na. Na. Na'am.
To idan ya zamana akwai dabarbaru, ina ga ai an wuce nan.
Haka ne.
Kuma za ki fi kima ma a wurin mai gidan da danginsa.
Haka ne. Haka ne.
Duk al'amarin da baka shigar masa ba, yau da gobe ya wuce wurinsa.
Haka ne.
Yana daga cikin dabarbaru na cikin gida.
Haka ne. Haka ne.
Ƙwarai.
Kuma bayan haka ma kuma misali ya kamata uwa tana da, ba sai kullum ki ci yaron ki zai ci nama, ya ci kwai, ya ci waye ba, ajiye kaman garin kwaki. Yara mu koya musu cin abinci daban-daban, irin su zogalen nan, irin su yana gina jiki, ko ba ka ba ne? Irin su zogale, irin su aleho a kwaɗa shi, irin wa'annan ɗin nan, kin gane? Irin su kunun tsamiya, irin su kunun gyada, irin wayewa. Kina dan kunun ki dai na dabara zaki aje. Idan sun dawo kar a ba su da yunwa, za su dinga kwaɗayi a gidan mutane a wai zaki wannan. Haka ne ko? Sa'an nan in an baki su, kin san maza kullum sai su ce miki ki yi dabara. A buɗe baki a ce ki to kina da ɗan wani dabara, ki dan wannan kunun, sai a zauna a yi kaza, a yi kaza. Mun gane wannan? Sa'annan sai ki zamanto mai kyautata mu'amala da mutane. Cikin wannan gaban, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya taɓa yin bako, ba shi da ko sisi a gidansa, ba shi da komi a gidansa, kuma bakon ya zo ne daga wani gari, yana so ya sauka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sai ya tambaye sahabbai, waye zai sauke mun wannan bakon? Sai wani ya ce zai sauke shi. Da ya ɗauke shi ya je gida, sai ya tambaye matarsa. Kina ganewa? Ina so muna maganar hikima ko? Sai ya tambaye matarsa da irin da iya mu'amala. Sai ya ce wa matar, sai ya ce mata, me muke da shi a gidan nan? Muna da bakon Annabi, za mu sauke shi. Ya ta ce ba mu da komai sai abincin yara da ya rage. Sai ya ce to ki musu dabara. Aka ɗauki yara, ta musu, tana ta musu dabara, tana ta musu dabara, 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 har yara suka yi bacci. Sai aka ɗauki abincin aka sa, ta gyaggyara abincin, aka sa a tire, aka gyara abinci. Da aka zo sai ta ɗan kawo ɗan fitilan ta ɗan kaɗan haka. Da aka ba an baza za su ci abinci, ga bako ya zo ba. Shikenan ana ta hira, ana ta hira. Sai can da bako suka yi kamar za su kai hannu, bako zai kai hannu, sai suka kashe fitila. Suka kashe fitila. Ana nan ana hira, ana hira, bako na kai hannu yana ta ci, har bako ya cinye abinci tas. Bako sai da ya ɗauka ko an ci abinci ne, da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi, sai da ya ce masa, Ubangiji shine mai hikima, amma Allah ya mamakin hikimansu. Kin gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gamsa ce Allah subhanahu wataala sai da ya mamakin wannan hikima nasu da suka yi. Kin ga ku hikima da daɗi. Ba su tozarta ba, bai san me suka yi ba. Kin ga sun kyautata masa. Zai fita daga gidan yana murna, yana kimantawa, yana cewa kai, wannan mutanen sun masa, ya ji daɗi ya bari. Annabi ya ji daɗi da shi, Allah ya ji daɗi da shi, shi bako ya ji daɗi da shi. Amma dai tabɗi jan, ka je ka ɗebo mana bako ka kawo mana, banda abin mu me muke da shi a gidan nan, me muke da shi a gidan nan? To kin ga irin bazar bazar matan kenan. Yanzu yaran sun gani, gobe at the end of the sai ki gani bako idan ya zo gidansu ba za ma su iya ciyar da bakon ba. Sannan kada zama mai girman kai. Kar mutum ya zo ya zama mai girman kai. Mu dinga mutunta mutane, muna kimanta mutane, muna daraja su. Kar mu zo kai da Allah kar ki taba ni kaza kaza, ko kuma aje an sa takalmin yaro ana wulaƙanta mutane a gaban su. Ko yadda muka faɗa wani previous program din, yara su ta zage zage, su ta zage zage, ke uwa ki zagi, ƴaƴa su zagi kaza kaza. Wannan duk yana ɓata tarbiyyar yara. Mu koya wa yaran mu kaskantar da kai, mu koya musu tsoron Allah. Ke uwa ki zama to mai kaskantar da kai, ba wulakantacciya ba. Kaskantar da kai daban, wulakanci daban. Sannan uban ma ya zamanto mai kaskantar da kai. Kaskantar da kai shine ya girmama duk wanda ya zo kusa da shi, ya girmama, ya gaya wa yaran cewa rayuwar nan fa mu ne yau ba gobe ba mu ba ne, yau muna da rai, gobe mu za a kai mu kabari. Ya dinga tunatar da yaran mutuwa, duk abin da Allah ya hore musu su yi haƙuri da shi da abin da Allah ya ba su. Sannan a nan kuma za a bar shi.
Komi kuma a nan aka same Kuma a nan za a bar shi.
Sa'annan ko a iyaye su yawaita amfani da lafuza masu kyau da ma'ana wajen zance. Shine wannan ba a zagi ba, an abu kaza kazan kaza, dan kaza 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 kaza. Yanzu ana ya kiga kina tafiya unguwa ki ji wani irin zagi da dash. Yanzu ni na san a social network akwai wani dan Nijar, ni tun da uwa ta tafiya ba taba ganin mai zagi irin shi ba. Wallahi yana wani TikTok haka, wani dan Nijar ne, namiji ne, yana kamar wani dan daudu, dan daudu hakan nan. Ni dai tun da uwa ta tafi ba taba ganin mutum sai a tifan sai na ɗauka, sai na ce ko kaman an wurgo shi ne, ba shi da uwa, ba shi da uba. Amma ni wannan zagi na shi yanzu, don girman Allah, a ce wannan yayi aure ya aihu, wani irin tarbiyya zai ba wa 'ya'yansa? Ko kuma 'ya'yansa su data ɗauko na nuna masa wani irin tarbiyya ke sa na mu zamanto muna neman sana'a. At least ko a gida mu koya wa yaran mu sana'a, ko ɗinkin hula, ko saƙa, ko wani abu su fara gani dai akwai wannan. Sannan mu zamanto masu kyawawan alaƙa da Allah subhanahu wata'ala. Shi da muka yi maganan kar mutum ya zama mai ƙarya, mai wayawa da duk muka jejjera. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu gyara.
To Allahumma amin, masha Allah, malama Allah ya saka da alheri. Kuma hakika ai shi wato mai kyau shi yake sauyi, yake sai da kansa. Yayin da gida da al'umma suka zama tsaftatattu, to.
Ina ga kusan warwaso ma ake yi a kansu a duka inda suka samu kansu a rayuwa. Da fatar Allah Ubangiji zai ganar da mu kuma zai ba mu ikon gyarawa. An sauraro malama, a daidai wannan lokaci nake cewa ki isa gida lafiya.
Allah ya sa. Godiya nake, godiya nake.
Madalla. Masu sauraron Sunna TV, ni ma dai a daidai wannan lokaci muke gintse shirin namu Gudu Tare Mu Tsira Tare a wannan mako. Da haka nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.